Ya kasance ɗaya daga cikin wato sana'o'i da ake yi a wato ƙasar Najeriya, inda aka san wasu jihohi kamar Borno, Yobe, Taraba da kuma wato wasu jihohi waɗanda suka ƙware a fannin haɗa turarukan wuta. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shi ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattaunawa tare da su. A shirin namu ne muna tare da matashiya wadda take cikin sana'a wato sai da turarukan wuta da kuma abubuwa da suka wato alakanci ko kuma suke da alaka da wato kamshi a wannan zamanin. Kuma kamar yadda kuka sani, kamshi na ɗaya daga cikin wato abubuwan da ake amfani da shi wajen ƙayata kwalliya na yau da kullum. Kafin bayyana muku baƙuwar tawa na yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwatin talabijin uku, muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsawo. Kamar da na bayyana muku a baya kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa a shirin namu na yau za mu tattauna ne tare da matasha wadda take cikin sana'ar wato sai da kayan kamshi irin su turaren wuta da humra da kuma sauransu. Kuma ba kwa bace illa wadda aka fi sani da Ashnas Turaren Wuta. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barka.
To, da farko za mu so ki bayyana masu kallon mu ko wace ce muke tare da ita a cikin wannan shirin namu na Zauren Matasa.
To, assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Ibrahim Nikau. Ni ina sai da turaren wuta, an fi sani na da Turaren Wuta by Aishna Nikau.
To, da farko dai, kamar da kika sani, masu sana'an wato turarukan wuta da kuma abubuwa da yake da alaka da wato kamshi suna da yawa, kuma inda wato kowa zai iya bayyana cewa ga abin da ya janyo ra'ayin shi game da wannan sana'a. To, ke me da ce janyo ra'ayinki zuwa ga wannan sana'a na wato sai da turarukan wuta?
Eh to, gaskiya turaren wuta, ni zan iya cewa turaren wuta gadon gidanmu ne. Saboda na taso na ga mamanmu tana sai da turaren wuta tun bani da wayo. To a haka a haka ni ma da na taso, tun muna yi tare, na zo ni ma na ji ina da interest, kawai bari in fara. Tun tana siyarwa, dama tana da kwastomominta masu zuwa su siya. Sai na ce, a to, why not, ni ma inda ina da interest, ina son abubuwan kamshi, bari in fara sawa a social media. So da na fara sa, sai naga kowa yana zuwa yana siya haka haka, kawai na yi naming ɗin brand ina Turaren Wuta by Ashna Nikau. To kin ji yanda aka fara kenan.
To, inda muka yi muka samu sunan kenan.
Kenan, eh.
To, kisan yawancin mutane suna fara sana'a ne wato dangane da sun gama wato makaranta, ko kuma ana zama babu wato sana'a, ko kuma ana makarantar ana so a nemi wani dan abu da za a hada da wato wannan sana'a. Ke aka kika fara naki sana'a?
Eh to, gaskiya na fara ne lokacin na gama makaranta, na gama NYSC, ina zaune a gida. Sai na ce to bari kawai in fara dan ɗaya biyu. To kuma da na fara sai na ga alhamdulillah ya ansu, mutane suna so sosai. Saboda zan iya ce miki da irin ina da mutanen da daman kowa in na saka za a ina son turaren, ina son turaren wuta. To a haka dai kowa ya zo ya san ni, har ina fara saida kowa ya san ni sosai.
To, kin ce wato wannan sana'an ce kaman gado ne a gidanku, kuma tabbas ko mu ma a nan yayin da kika shigo wannan filin namu mun ji kamshin da ya baɗe ko ina da ko ina. To, da farko kin dai san cewa kowane sana'a dole ne akwai wato ɗan ƙalubale da mutum kan iya fuskanta a cikin sana'an nashi kafin dai ya fara. To, muna so mu ji daga gare ki wani irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'a.
To gaskiya ni dai ban fuskanci kowane ƙalubale ba, saboda na tashi ne na ga ana yi. To sai ya zama min so easy irin na fara, bai bani wani wahala ba, eh, bai bani wahalan fara ba.
Da sauƙi kenan.
Kawai na tashi ina yi kuma na ji kuma ina son yi.
To, ba ga wannan harkan wato wannan sana'an sai da turarukan wuta, akwai wani abin da ke a matsayin ki na matashiya?
Eh to, ina yin makeup, ni makeup artist ce. Ina yin makeup, ina saida irin gowns ɗin nan da su lifaya, Da dai sauransu, da su kayan lalle, komai dai.
Komai da ruwanka. Tabbas, kisa haka ake so a kowane sana'a.
Eh, haka. Haka.
Kuma kamar yadda kika sani, wasu sana'a akwai lokacin da suke tafiya, akwai kuma lokacin da za a dinga yayin wasu kuma sana'a. To kisa akwai kyau ka dinga dan canje-canje, ka taba nan ka kuma taba nan a matsayin ka na wato mai sana'a.
Haka ne. Ka taɓa nan.
To ba kya sha'awan a ce nan gaba idan kika samu wato kamar aiki na gwamnati ki bar wannan sana'a?
Haka ne. Eh to, gaskiya ina sha'awan dai in samu aiki, amma kuma in na samu aikin bana sha'awan a ce na bar business ɗina, saboda yanzu ina son kasuwanci na.
Gaskiya kasuwanci na da kyau sosai, kuma yana da daɗi da kuma ga kuma wato rufa asiri da kuma wato samu sosai.
Yana da daɗi sosai. Haka ne.
To wannan da kike cikin wannan sana'an naki, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin shi?
Eh to, gaskiya ƙalubalen da zan ce ina fuskanta shine 'yan bashi. Wanda idan ka ba su kaya, idan ka zo kana tambayan kuɗinka, sai ya zama kaman okay kana damun su, ko kuma irin kyauta ma za su baka kuɗin. To shine, ko kuma irin in ka zo kana cewa okay ga nan fa kayanka, prices ɗin kayanka, to sai aka kamar irin kana ƙara kuɗi ko kuma kana sa kuɗin da tsada. Meanwhile kowa dai ya san kaya yayi tsada yanda abubuwa suke a kasuwa. To wannan abin gaskiya shi yake bani matsala da 'yan mutanen siyan turaren wuta.
To ya kike shawo kan wannan irin matsala?
To haƙuri. Haƙuri shine gaskiya.
Tabbas haƙuri a matsayinka na mai sana'a dole ka kasance wato mai haƙuri.
Mai kasuwanci, eh.
Kamar yadda Turawa ke cewa, "A customer is always right."
Haka ne.
A koda yaushe wadda ke maka ciniki yana da gaskiya, kuma ya kamata ka lallaɓa shi ka kuma bi shi a yadda yake son abubuwa su kasance.
Right, eh, haka. Gaskiya. Haka ne.
To yanzu za mu koma ga dangadan kan fannin wato wannan sana'ar naku na turaren wuta. Wani irin abu ne ke ganin kisan akwai wato masu irin wannan sana'a da yawa, ko wani lungu da saƙo idan ka shiga ba za a rasa wato mai sai da wato sana'an wannan turaren wutan ba.
Turaren wuta.
Mene ke ganin cewa kuskuren da wasu masu wannan sana'an suke tafkawa a cikin wannan sana'an?
Eh to, gaskiya kuskuren da zan iya cewa masu saidawa shine wasu zaka ga in suna saida turaren wuta za su yi packaging ɗin shi irin well package, kaga yayi kyau, amma in ka buɗe, wani ma in ka buɗe zaka ji ya maka ƙamshi, amma idan ka je gida ka ƙona shi sai kaga ba daɗi, ko kuma in ma da daɗin bai fi kawai 30 minutes ba sai kaga ka nemi ƙamshin babu, baya kama gida, ko kuma ba sa amfani da itace masu inganci, ko kuma ainihin turare ɗin da suke haɗawa ba sa samun masu kyau, kuma suna sa kuɗi yayi tsada. To gaskiya wannan abin zan iya cewa masu saida turaren wuta gaskiya a gyara.
Tabbas kina nufin kenan akwai wato itace masu inganci kuma an yi na wato turaren wuta, kuma akwai wadda kuma ana irin amfani da su ne a haɗa kuma ba wato itacen turaren wuta ba kenan.
Na ainihin turaren. Wutan ba, eh tabbas akwai shi.
To ta yaya mutum zai iya gane cewa turaren wutan da aka bashi itacen da aka amfani da shi ba nashi ba ne?
To gaskiya in dai ba wai kana saida turaren wuta ba, ko kuma ka san kan turaren wuta, ko kuma irin kai ɗan asalin ne ɗan Maiduguri, to gaskiya ba lalle ka gane ba. Sai dai in dai ka yi sa'a dai shine dai zaka samu masu kyau ɗin.
To kin ce lallai sai 'yan Maiduguri. To 'yan Maiduguri kina nufin cewa duka su kenan suna wato sun san wato itace da kuma abubuwan haɗin wato turaren wuta kenan?
Gaskiya ba duka ba. Ba duka ba, sai kaga wani ma yana Maiduguri amma bai iya haɗa turaren wutan ba. Amma abin da yasa na ce 'yan Maiduguri saboda su suka tashi a ciki, sun san wannan, a wannan yana da ƙamshi, wannan yana da daɗi, wannan mai kyau ne. Ko da in su ba su sani ba, dole dai akwai wani na kusa da su, ko kuka je tare siya, a kar ki siya wannan, wannan bashi da kyau, a wannan yana da daɗi ki siya. To ire-iren abin ne yasa na ce 'yan Maiduguri.
To za mu je ga fannin kuma shi ma still fannin turaren wuta. Menene muhimmancin shi turare musamman ma ga mata?
Cap. Ai turaren wuta yana matuƙar amfani musamman ga 'ya mace mata. Idan a ce kana mace baka amfani da turaren wuta, ai akwai matsala ko a gidanka a shigo cikin gida a ga gidanka baya ƙamshi, ko kuma ka zo ma baka amfani da turaren, to kin ga akwai babban matsala.
Tabbas.
Amma dai yanzu yanda kai ya waye, kowa ma in ka je yana son amfani da turaren wuta, to kaga wannan babban abu ne.
To aƙalla ire-iren turaren wutan da kike da su guda nawa ne?
Gaskiya su kai kamar 15, ko kuma dai kan ƙara a bashi dai 12. Ina da su kala kala.
To ko za ki iya ɗan lissafo mana wasu daga cikinsu?
Eh to, akwai hawi, akwai sandal, akwai sandal flex, akwai kajiji, akwai nawara, akwai Saudi halud, akwai bulls, akwai coconut, akwai couscous, Kun gan su nan. Akwai kajiji da dai sauransu.
Tabbas. To, wani hanya ne mutum kisan akwai yadda ake turara wato gida da ma kaya domin a samu wato kamshin da ake buƙata, yayin da wasu za su wato za su turara wato jikinsu, wato kayan su kenan, da kuma ma gida, amma sai ki ji bayan 'yan awanni kaɗan kana shiga sai ka ji kamar ba a sa komai ba. To wani hanya ne kamata mutane su bi domin wato turare jikinsu da kuma ma gidansu yadda ya kamata ya kasance yana cikin kamshi da wamamme?
Eh to, gaskiya hanyar da mutum zai turara gidan shi ya zama na irin gidanka ya kama shine idan ka tashi sa turaren wutan ka kukkulle su window, labule, curtains, duka dai abubuwan da iskan ba zai fita ba. Idan ya kama, maybe daga baya sai ka dan buɗe shi, already ya kakkama su carpet ɗinka, labule da su kujeru, to wannan zai iya kama maka gida. Amma wani zai iya sa turaren wutan ƙofa a buɗe, window a buɗe, to sai ka ga turaren wutan gashi fa ka saka shi amma yana fita waje. To bayan da za ka yi kai expecting kuma turaren wutan ka ya kama gida. To shine.
To wasu irin turare ne ake amfani da su a kaya da kuma wanne ne ma na gida, ya ake iya bambanta su?
Eh to, gaskiya wani ra'ayi ne, wani nashi ra'ayi ne. Wani zai iya ce miki shi fa kowanne yana iya sawa a kayan shi. Kamar wasu ma sai kiga sun ce wai su kajiji ma suna iya turara kayan su. Meanwhile ka kajiji, kowa da kajiji da su gabgab an fi sanin su na turara banɗaki ko kuma haka ɗaki na gida. Amma ainihin dai ni da turaren da na sani kuma ni nake so nake sakawa shine irin su hawi, sandal, bowls haka da su farshi. Kisa kina jin turare farce, to wannan gaskiya yana kama gida da su kaya haka.
Tabbas. To akwai ƙorafe-ƙorafe game da masu wannan sana'ar turaren wuta, inda wasu suke ƙorafi game da cewa bayan sun siya turare sun yi amfani da shi, sai su dinga ji wato bayan kamshin ya fito na 'yan mintuna ko sakwanni, can an jima sai ko ina ya ɗime da wato ƙaurin hayaƙi.
Ƙauri.
To me ke janyo hakan?
Eh to, gaskiya daga haɗin ne, daga ainihin masu haɗin, yanda suke ba sa inganta turarensu, yanda suke haɗa. Wasu ma sai dai su ji ƙaurin siga, su ji baya daɗi, sai yana tashi yana ma ƙauri. Instead of ka ji ƙamshi, sai dai ka ji yana maka ƙaurin nan. To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan uwana masu sai da turare shine su ringa inganta turarukan su, yanda ko ina idan aka siya mutum zai iya dawowa ya ce, "Kai, turaren ki ya min daɗi, a ina son turaren ki," dan ma ka gyara kasuwancin ka ba ka ɓata ba.
Tabbas.
To shine dai gaskiya abin da zan iya cewa.
Tabbas, ƙwarai da gaske. Kamar yadda kika sani akwai masu wato wannan sana'an, na faɗa na kuma maimaita shi, da yake masu wannan sana'an wato turaren wutan ba za mu iya ɗirga su ba, suna da yawa.
Suna da yawa. Gaskiya.
Ko ina kika shiga akwai masu yi, da wanda suka kware da wanda su ma suna ɗan koyo dai, ba abin da zan je bari in iya ce ba su iya ba, amma suna koyo.
Basu.
To da kuma me za ki iya ce bambanta naki turarukan da kuma nasu?
Haka ne. To yanayin haɗi. Kowa akwai way of haɗa turaren shi. To maybe yanda wacce za ta haɗa ba yanda ni nawa zan haɗa ba. To shine dai zan iya cewa kin san kowa akwai yanda yake haɗa nashi. To shine kuma ni gaskiya ina son ko ina sha'awar in ji yau na sai wa mutum turare ya ce, "Kai, turaren ki ya min daɗi, turaren ki ya min ƙamshi," ko kuma a zan dawo fa in siya. To gaskiya wannan abin yana min daɗi, kuma dai kowa kawai da yanda yake haɗa turaren shi.
To ake yi domin bambanta naki wato wannan kin cewa yadda ake yi, to ya kike bambanta naki da sauran masu yi?
Yanayin kin san a in kana haɗa turare akwai oil ɗinsu da ake ruwan turaren kenan da ake haɗa. To gaskiya mu namu akwai inda muke siya da kuma muna ƙoƙarin mu bambanta su da wasu na mutane haka. To wannan abin shine zan ce yana da bambanci da na wasu mutanen. Shine.
Aƙalla kwanaki nawa yake ɗaukan ki ki haɗa turaren wuta?
Kamar a guda ɗaya?
A guda ɗaya.
Ita to a bar shi a ce yau in zan haɗa wannan halut ɗin nan. Idan zan haɗa zan iya cewa a farko zan fara jiƙawa. Kin san idan ka kawo itacen shi kanshi sai ka fara jiƙa shi da ruwan turare. To idan kana so ya jiƙu yayi daɗi sai ka bar shi ka ce kaman ka yi in ba sauri kake ba. In maybe kana ɗan sauri ma shine zan iya cewa ka bar shi ya jiƙu kamar na sati ɗaya, sati biyu. To eh, ai shi turare ana son shi ya jiƙu.
Har sati biyu kenan?
Shi wannan jiƙuwan da yake shine yana tsumuwa.
So idan ya tsumu ya yi sati 1 ko sati 2, to sai a zo a soya shi, a zo a haɗa shi. Wani ma idan ina da saura haka a gida, in na ga ba su ƙare ba, bayan na gama haɗa su, an soya su, an sa musu turare, zan iya rufe shi in bar shi ya ma jima, ma manta da shi har sai na gama sai da wa'annan wanda suke ƙasa, wanda already an bubbuɗe su. To idan suka ƙare, kafin wancan idan na buɗe za ki ga ya tsumu, ya ƙara mishi daɗi, to sai in fara siyarwa. Haka muke.
To akalla kwana nawa, ko kuma in ce watanni, tunda har jiƙawa kaɗai ya kai sati 2, to watanni nawa yake kai ki gama haɗawa gaba ɗaya?
To a bar shi a ce wata ɗaya.
Kuma yana buƙatan wato a ɗau lokaci sosai kenan kuma a bi shi dalla
Gaskiya don ka nutsu. Kisan komai in ka yi shi a nutse a hankali ya fi, ya ake cewa ya fi ya fi inganci akan ka yi shi abu da sauri sauri.
inganci da kyau.
Sai ka ga kawai dai ka sa turaren ne, amma ba za ka ji asalin ainihin turaren wutan Maiduguri ba. Sai sa akwai wani abu da idan ya tsumu ya fi baka abin da kake so, ya fi kamshi.
Tabbas. To na shi baya ga shi turaren wutan nan, kina wasu abubuwa, wasu turaruka?
Eh, ina yi irin su oil da su humra da su har man gashi.
Duka kina yi?
Ina yin su, irin man gashi mai kamshi inda ina yin su, da su kulaccan man shafawa da su kabasa duka dai.
Kina koyarwa da wannan sana'an ko kuma sana'a ne wadda yanzu dai baki fara tunanin wato koyar da mutane ba?
Eh to gaskiya dai ana yawan tambaya na cewa yaushe zan fara classes na turaren wuta, yaushe zan fara. To ni ina ga har yanzu ban tsayi da specific time ko kuma irin maybe in ce ban shirya ba na fara koyarwa, amma insha Allah idan na shirya din zan fara.
Ƙwarai da gaske. To a daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Ta masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu ɗara daga inda muka tsaya, a dakace mu. Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu muna cikin shirin namu na zauren matasa, inda muke tattauna tare da wato matashiya mai haɗin turaren wuta wadda ba kwa bace illa face Aisha Ibrahim Nikau. Barka dai.
Yauwa, barkanmu da dawowa.
Ta yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba, inda za mu so mu ji me za ki iya ce game da haɗin turaren naki.
Eh to abin da zan iya cewa da haɗin turaren wuta na, shi haɗin turaren wuta dai sirri ne.
Ƙwarai da gaske.
Kowa akwai nashi sirrin yadda yake haɗawa. Ba zai yadda wacce take haɗawa akwai wani sirrin ta daban da ni ma da nake haɗa, to kowa dai akwai yanayin yadda yake haɗa turarukan wutansa. Sai kuma kamar yadda ɗazu kike ce tambaya na, okay, kamar for how long? Ya so turarukan wutan mu kin ga akwai kala kala ne. Akwai muna turarukan wutan amare, muna yin shi na kamar na biki. Akwai ma wanda irin suna kamar souvenirs kenan, su ce suna son turaruka kyau, eh, kamar irin su akamu, to muna yin shi.
Wanda za a bayar da shi kyauta kenan.
Muna kuma turaren wuta na dai normal gida wanda kowa ya zai sani haka turaren wuta. To irin wannan turarukan wutan nan na amare, kisan shi turarukan wutan amare nashi na daban ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda shi turaren wutan amare ana so shi ana buɗewa ma a ji ƙamshin shi na daban.
Tabbas.
So akwai yanayin yadda muke haɗawa, kamar yanzu a ce bikin amarya a ce Disamba ɗin nan. To ya kamata amarya ta ba mu, ta yi mana informing ɗinmu kamar a ce tun ma May, if possible, a ce ko me irin ko 3 months dai ahead, ta ce okay, ga fa tana son turaren wuta, ga irin yadda take so, ga package ɗinta kaza, ga iya kuɗinta. To mu kuma a wannan ne za mu iya haɗa mata turaren wuta. Kisa akwai wani yadda ake cewa tsimi, wasa ana binne musu irin na turaren wuta nan. To mu kuma akwai yadda za mu yi mata packaging turaren ta, a yi mata tsimi, a yi mata packaging dan dai ya tsumu ya yi daɗi, yanda idan time ɗin auren ya yi, ita kanta sai ta yi mamakin wannan turaren wutan nan da za ta zo ta siya. To shine dai irin haɗin na gida, irin ko a irin na amare.
Amare.
Shi kuma na gida shine wanda kamar yadda ɗazu na miki bayani, kamar zai taking ɗinmu kamar like one month haka a ɗan yi shi kafin sauran su ƙare, sai a ci gaba da saidawa. Sai kuma muna yin na jiki irin su humra, kamar yadda da na shigo kike cewa a turare wanda to kiga na yi amfani da turaren jiki da kuma na kabbasa.
Gaskiya.
Kisa wasu suna turaren kabbasa. To turaren kabbasa ma shi ma ana mishi haɗi ne, kamar wasu suna son farce, kamar ni ina son ta turara kayana da kabba da farce. Farce yana da daɗi, yana da kuma kama waje. Yanzu ko da a ce na wanke kayan nan kusan sau biyu, zaka ringa jin kamshin wannan farce ɗin nan da hawi. Su suna da ƙarfi turaren wutan da ko ka wanke kayanka suna da ƙarfi. Haka ma zalika na oils ummu da na humra, gaskiya suna da maiƙon da shi ma ko da Zaka yi ni dai da shi, a ce at least zaka yi ni da shi, zaka yi wanka ma in ka shinshina jikinka zaka ji wannan kamshin nan. To dai shine zan iya ce miki yanayin sirrin turaren mu.
Kwarai da gaske. A akalla shekarun ki nawa kenan a cikin wannan sana'an?
To kamar dai na ce miki, ai mu turaren wutan mu ba tun yau aka fara ba, shekara da shekaru, gado ne.
Amma kuma ke ba.
Eh, to ni to kamar zai kai shekara 4 ko 5 haka.
Kika fara a matsayin sana'a kenan?
Eh, a matsayin sana'a ta.
Tabbas. To kin san wato akwai abubuwa da mutane suke fuskanta musamman ma a shafukan yanar gizo. Ko kina sana'a a shafukan wato yanar gizo?
Ina yi.
To ko zaki dan fara da matan ba mu fara da wannan tambayan tukunna. Ko zaki faɗa mana wato muhimmancin shi wato shafukan yanar gizo ga wato sana'an naki?
Eh, to gaskiya ni na ga mahimmancin shi saboda a shi ne nake tallata turarukan wuta na, kuma nake ganin mutane suna sissiya tun ba dai irin su Instagram, WhatsApp. Kamar ni kan dai gaskiya na fi samun mutane ma a ta WhatsApp da kuma Instagram da dai sauransu. To sauran dai kawai zaka sassaka ne, wani in ya gani bai ma san ka ba, baka san shi ba, zai maka magana ya ce, "Ina son turaren wutan ki kaza," a yi musu packaging. Wani ma ba ma a garin ba za a aika mishi, wani ma a garin kawai sai dai kai mishi delivery ya tura kuɗi ka tura mishi. To dai gaskiya zan iya cewa social media ya min wannan sosai saboda shi yake taya ni tallata kayana.
Kwarai da gaske. Duk da amfanin shi, ko kina sane da wato wasu matsaloli da ake fuskanta game da yin sana'a a shafukan yanar gizo?
To ni dai gaskiya ban fuskanci wannan matsalar.
Ke san da ake damfarar mutane yayin da masu sai da kaya suke amfani da wato shafukan yanar gizo, sai kiga kamar ni haka sai amfani da kayan ki ina watsawa a shafina, alhalin ba ni ce ke saidawa ba.
Ke da
Inda kuma wato wasu za su gan wato shafi na su zata ko ke ce, a zo ana bi na ana siya, alhalin kuma abu ba abu mai inganci ba ne da sauran abubuwa. Wanda kuma akwai wato matsalar wato damfara wadda su masu siyan kaya za su iya siyan abu a wajen ki ba a baki kuɗi ba, ko kuma a miki fake alert. To me za ki iya ce game da wannan batun?
Eh, to gaskiya ni dai ban taɓa fuskantar haka ba, amma dai na ji wasu suna yi. So sai dai ban taɓa fuskantar haka ba, sai dai in ce masu yi dan Allah a rage, dan ba shi da amfani.
Amma daina ga baki ɗaya.
Yawa, a daina shi saboda ba shi da amfani, kamar kuna ana cutan wasu ne. Masu sai da kayan sun zo suna da kayan su sun saida, kuma wani sai ya amfani da sunan su ya fara cewa okay yana sai da kayan kawai don ya ansa kuɗin yayi wani abin shi da shi. To gaskiya zan ce mutane a daina, ba shi da amfani.
To nan gaba ya kike ganin wannan sana'an naki? Sana'a ne wadda kike ganin cewa nan gaba za ki iya daina yin shi, ko sana'a ne wadda ke ma za ki ci gaba da yin shi har zuwa 'ya'ya da ma jikoki?
Gaskiya abin da nake hoping kenan, dan ba na tsammanin zan bar sana'ar turaren wuta. Ina son harkan turaren wuta ko dan kamshin ma.
Ƙwarai da gaske. In ji wata wato wanda muka taɓa yi ita take ce in ba a ma siya ba sai ka ƙona abin ka.
Yawwa.
Ƙwarai da gaske. To me yafi baki wahala da wannan sana'ar naki?
To kamar dai gaskiya wajen haɗawa. Wajen haɗawa kamar yanayin da zaka soya su turaren wutan kana tuttuƙa, saboda babban tukunya ne zaka yi amfani da shi, ga hayaƙi ga murhu. To wannan abin gaskiya yana da wahala sosai. Sai kuma in an zo ana ina ɗaɗɗaukan hoto, shi ma wannan akwai wahala, dan wasu za su ɗauke shi kamar a ɗaukan hoto ne ai ba wahala. Gaskiya wannan yana bani wahala sosai.
To me yafi burge ki da shi sana'a?
Gaskiya abin da ya fi burge ni shine a ce yau na shiga wani gida in ji kamshin turaren wuta, sai a ce turaren wutan ki ne aka saka, ko kuma turaren wutan ki yana da daɗi. To abin gaskiya yana burge ni kuma ina jin daɗi. Ko kuma in je wani waje in ga sunan turaren wuta na, irin an siya turaren wuta an yi packaging ɗin shi turaren wuta by Ashna Nikau, abin yana min daɗi.
Gaskiya abin burgewa ne ga cewa abubuwanka na tafiya wurare daban-daban.
Haka ne.
To kayan haɗin ki ina abu ne wanda ke siya a ƙasar nan ko kuma daga wato wasu ƙasashe ne ake kawo miki?
Eh to, akwai wanda nake siya a Maiduguri, akwai wanda muke siya a Saudi, akwai kuma wanda ake kawo su daga Jamaina. To duka muna kaiwa order, muna yin order su mu aiko su a kawo mana duka, ba a waje ɗaya ba ne.
Tabbas. To ya kike ganin wato ya kike iya zaɓen wato abubuwa masu inganci domin yin haɗin ki?
To kai da ka san sirrin turaren wuta, ka san mai kyau, ka san mara kyau, ka san wannan. Ai ko kasuwan ma ka je kasuwan sai da turaren wuta, za a ce maka in kama a ce sandal, kowa na san ya san sandal. In ka je siyan sandal, itacen sandal, za a ce maka akwai number one, akwai number two, akwai na gwangwanin shi. To kowa ya sani dole number one zai fi na, dole kuma na gwangwanin zai fi kyau. So kowa ya san yanayin turaren wuta. In ka je akwai mai kyau, akwai mai arha, akwai mara kyau. To in ka je kai kuma sai ka zaɓi abin da ranka yake so.
Me za ki iya ce ya bambanta sana'ar wato sai da turare na wannan zamanin da kuma na zamanin da? Za ki ce a wannan zamanin an ƙara haɓaka, an ƙara buɗe wannan harkan turaren wuta, inda za ki iya ce kuma mutane sun ƙara wayar da kansu game da shi sana'a?
To gaskiya abin da zan iya cewa harkan turaren wuta a yanzu da kuma da, kin ga da turaren wuta ba kowa ma ke sai da turaren wuta ba. Amma yanzu sai kaga kowa ma yana masu harkan turaren wuta, kowa ma, wani ma wanda ba ma tushen shi ba, ba asalin shi ba, sai kai mamaki wai yana sai da turaren wuta. And then kin ga da ba irin harkan su social media ɗin nan ba su wannan, kuma da turaren wutan ma ba ki gan shi an yi package din shi mai kyau har ya baka sha'awa ka siya ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma kin ga yanzu zamani da kuma abubuwa ya zo, sai komai in ka gan shi ma zai baka sha'awa. To gaskiya akwai bambanci da da. Dan da sai ɗaɗɗe ne ma zaka je ka ji ana sai da turaren wuta, irin ana rushing ɗin su.
Tabbas.
Amma yanzu yau da kuma abin da yanzu ya kawo mana na sai da turaren wuta, kin ga kamar yanzu ko yanayin haɗin turaren wutan. Da turaren wuta idan ka ji shi asali, ni dai a yanda na sani a Maiduguri, idan ka ji turaren wutan ainihin na Maiduguri, gaskiya zaka ji ainihin haɗin Maiduguri ne.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu wasu masu sai da turaren wuta sai kaga kawai suna sa mishi turaren wuta, irin oil turaren anyhow, wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, su dai kawai dai su sa dai a yi haɗi a sai da turaren wuta. Akwai kuma specific ya kamata turaren da za a sa a wannan haɗin, akwai a wannan haɗin. Kuma wani turaren ma fa ba yawan oil ba ne. Wasu su kuma matsalar su in kamar a turare, wai su turare in ba su ga ya kwanto musu ya zo musu hannun ba, ko irin su ga ya kwanta, to su ce ma wannan turaren haɗin bai yi daɗi ba ko bai yawa, ko ke ma maybe zaki ji a ranki turare in bai kwanta sosai ba.
Tabbas ni ma ina ganin haka.
To shi gaskiya turare ba wai yawan kwanciyan shi ba ne shine ainihin haɗin turaren wuta. Kawai dai yes, a san yawan ingancin turaren da kuma yanayin haɗin turaren shine ainihin turaren wuta wannan.
Tabbas ki magana game da wato mayukan turare wanda kika bayyana cewa ba kowane turare ne ake haɗin su ba. Kina nufin cewa kowane turare akwai wadda ya kamata a haɗa su a sa su a turaren wuta, akwai kuma wadda bai kamata ba?
Gaskiya akwai wani ma idan turaren ka ɗauko ma ka saka shi a wani turaren zai ma iya ɓata maka ƙamshin, sai ka ga ya ma fita a turaren wuta, sai dai ka kira shi kamar irin wani irin foreign turaren wuta ko dai wani abu. Amma idan ainihin kana son ainihin turaren wuta ne na gargajiya wanda kowa ya sani, gaskiya akwai specific turaren da zaka saka mishi wanda zai baka wannan asalin ƙamshin turaren wuta.
Tabbas. Kin san turaren wuta abu ne wadda gaskiya ina ganin ya kamata idan har mutum na so ya yi wannan sana'a, ya kamata ya natsu, ya yi nazari kuma ya bi hanyoyin da ya kamata.
Haka ne.
Domin a yawancin lokuta ga an siya turaren wuta mutane na ƙorafi a kan shi. Wani haka na nufin cewa daga wato irin waɗannan ƙananan ƙananan kurakuran da ake samu kenan, ba a natsuwa a yi abin da ya kamata.
Gaskiya da rashin natsuwan ma, da rashin wani ma bai san asalin kan abun ba, kawai dai ya tashi ne ya faɗa abu. Wani ma bai ma je, kawai shi dai an faɗa mishi ko ta baki, a zaka sa ta, zaka sa kaza ne, zaka yi kaza, zaka yi kaza, to kawai ka fara turaren ka. In dai ya ji wannan oil ɗin nan dai da na faɗa miki, ya ji turare, to sai kamar shi ne ka gama haɗin ka turare.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Amma akwai abubuwa da yawa da zaka sa wa turaren ka da zaka ji shi ka ji ainihin ingancin turaren wuta. To wasu gaskiya ba sa amfani da shi.
To wani shawara zaki ba wa wato masu yin abin da bai kamata ko kuma masu sha'awan wannan sana'a kuma ba tare da sun je sun nema ilimi game da wato shi wannan sana'a ba, suka tsunduma ciki kuma suna yi, kuma ana yawan samun kurakurai da kuma ƙorafe-ƙorafe, wadda hakan zan iya ce yana jawo ma yawancin masu wannan sana'an matsala, inda za ki ga cewa mutum ya ga wannan amma yana jin tsoron siya.
Haka ne. Gaskiya shawarar da zan iya ba wa masu sai da turaren wuta 'yan uwana shine a je a nema iliminsa. Don komai yanzu zamanin nan komai sai ka je ka nema iliminsa, ka san yadda ake yi, yadda ake haɗawa, ya ma ake yi ake haɗa turaren wutan. To idan baka yi shi ba, to zai zama na kawai kana yin shi ne kai tsaye.
Ƙwarai da gaske.
Ba tare da ainihin ka bi diddigi ko asalin abun ba. To zan iya ba wa mutane shawara gaskiya a je a koyi asalin yadda ake turaren wutan, yadda ba zai ringa baka matsala ba. Wani ya siya turaren, wani ma sai ya bige da cewa Allah ya isa, turaren ma ba daɗi, wannan ma ƙauri yake ko kuma yana hayaƙi kawai ba daɗi.
Ƙwarai da gaske.
To amma idan ka gyara abinka komai ya zama yana da inganci, kai kanka ma zaka ji daɗi saboda more customers za su ringa zuwa maka.
Za su zo maka ƙwarai da gaske. Ke ya kike wato ƙara ilimi game da wannan sana'a? Kisan akwai wani sana'a da kake ciki dole fa ana ƙara wato in ce ana ƙara wayar da kan mutane, kuma wato zamani na ƙara wayewa, ya kamata a koda yaushe ka dinga ƙara ilimi game da abin da kake yi.
Dole.
To ya kike ƙara ilimi game da wato sana'an naki?
Eh to gaskiya ni yanzu kamar a ce yanzu ko irin na ga hoton wani turaren wuta haka, idan na gani zai ban sha'awa, zan ta gani wani sa'in ma har zo in tambaye mama mu in ce, "Mama, kin ga wannan sabon turaren wutan ba mu taɓa yin irin shi ba. A'a, wannan fa ba mu da irin shi fa, ya za mu?" Sai ta ce, "Eh, haka ne fa, kaza kaza." To za ki ga a haka a haka za mu ta duddubawa mu sanya ma sunan shi, ya ake haɗawa. Idan har mun san wanda yake haɗawa ko da a Maiduguri ne, za mu yi ƙoƙarin mu je mu koya mu ga ya ake, saboda koma ai da koyo ake yi.
Ƙwarai da gaske.
To za mu je mu koya, ta ga mu ma a hankali, ta ga mu ma muna yi har ya zama mu ma muna da shi. To gaskiya ga yanda muke wannan.
Da yanzu yana da mahimmanci kenan ƙara ilimi, kar ka ce ka iya abu kawai ka zauna.
Eh, kawai ka iya ka zauna, dole kana yi kana improving kanka.
Tabbas. To a ƙarshe dai wani shawara zaki ba wa masu kallon mu, musamman ma wato matasa, game da mahimmancin wato sana'a?
Eh to gaskiya zan ba wa matasa 'yan uwana a tashi a nemi sana'a, saboda zama hakan ba daɗi. Kar ka ce wai a ka gama makaranta kai ba za ka yi sana'a ba, ba za ka yi mi ba, kana jiran aiki. Shi aikin yanzu zai za ka zauna ne ka ta jiran shi saboda ba zuwa ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma kawai shawarar da zan ba da, komin ƙanƙantan sana'a ka tashi ka fara da shi, sai ka ga ko da a ce yau riban ₦20 kake samu, a haka a haka wata ran sai labari. To wannan shawarar, wani ma sai ka ga ka bashi shawara a kai wannan sana'a, zai iya cewa shi gaskiya ba zai iya ba, ko kuma ya fi ƙarfin shi, ko kuma ya ce shi ba abincin shi ba abincin shi a wajen.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya ina ba 'yan uwana a tashi a nemi sana'a.
Haka ne. Kwarai da gaske, kuma za mu so yanzu kuma ba wa wato matasa mata shawara game da sana'a.
Eh to.
A matsayinki na mace kenan.
Eh to gaskiya yana da amfani sosai, saboda ka tashi ka nemi naka na kanka yana da amfani. Zai kaga komai zaka iya yi, abin da bai gagare ka ba zaka ga kana da kuɗin da zaka iya biya wa kanka buƙata ba tare da a'a ka tambaya ba ko kuma wane ya maka ko kuma wani. Amma idan kana yin sana'anka zaka ga komai ba zai gagare ka ba. To wannan shawara ne zan iya ba wa mata 'yan uwana.
Kwarai da gaske, kuma yanzu ma
Kuma kin san shi in baka da shi bani bani yana ma iya janyo bare
Kwarai da gaske, musamman ma yawancin mata, in ce mu mata ma gidan wani za mu shiga, wadda hakan na bukatun cewa ki nema na kanki, domin yanzu ma yawancin aure ma, astagfirullah, zan iya ce ana samun matsala saboda me?
Haka ne. Haka ne.
Kina zama ba kya nema, kullum kina so a dinga miki, kuma hakan ba zai yi ba.
Haka ne.
Ko iyayen mu ba sa faɗa mana, amma sun ce suna ƙoƙari, kin gane, ba sa faɗa, amma wani lokaci za su ce kai kai, yanzu yaran ne ya kamata in musu kaza, ya kamata in musu kaza, abin na damun su, amma kuma a matsayin su na iyayen mu ba za su iya ce mana fa sun gaji ba.
Haka ne. Musu kaza. Haka ne sosai.
Dole su mana. To ya kamata da ya mata a dage, kamar da kuka ji bakwata mu ta ba ku shawara, kuma ta ba mu ma shawara ga baki ɗaya, kuma ya kamata mu dage mu nemi sana'an yi, kuma sana'a yana da muhimmanci sosai, ba mai son ba na bani.
Haka ne.
To mun gode, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zuwa shirin mu zaki zo mana.
Sosai. Insha Allah.
To mun gode. To masu kallon mu, a duka duka dai ana maka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa, tare ni mai gabatar mu da shi wannan shirin Firdaus Musa Dan Tsoho, da kuma bakwa ta yau wato Aisha Ibrahim Nikau, wadda aka fi sani da Ashna Raren Wuta, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku. Muke cewa masoyin masu kallon mu a huta lafiya.